اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Dukkan dangin yabo sabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala, mamallakin sammai da ƙasai. Muna yi wa Allah godiya a farko da ƙarshe. Shine mai hikima, shine mai ba da labari akan duk abin da bayi ke aikatawa ranar tashi alƙiyama. Muna gode masa. Duk abin da ke cikin sammai nasa ne, halittu duka nasa ne, rana tasa ce, wata nasa ne, taurari da duwatsu, manyansu da ƙananansu, dukansu suna ƙanƙan da kai, suna bauta zuwa gare shi. Babu wani abin da baya yi wa Allah Tabaraka wa ta'ala tasbihi. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum. Haka Allah ya ce, innahu kana haliman ghafura. Muna masa godiya a bisa abin da ya kewaye na ilimi, komai ya sani. Ga ni'imomi mabayyana, ni'imomin Allah ba a irga su, tabaraka wa ta'ala. Allah shine mai ɗaukaka wanda ya ga dama ya masa da'a. Ubangiji tabaraka wa ta'ala shine mai ƙasƙantar da wanda ya saba masa, ya saba wa umarninsa. Shine mai karya dukkan azzalimai, macuta, masu nuna ƙarfi wa bayi. Baya ɗaukaka azzalimi, baya ɗaukaka mujrimi, fasiki. Wanda ya bi shi, shi yake ɗaukaka shi, ya girmama shi, ya ba shi gidan aljanna. Yana taimakon wanda ya taimake shi, ya taimaki addininsa, da wanda ya fushi da fushinsa tabaraka wa ta'ala, ya yarda da yardar Allah Tabaraka wa ta'ala. Ina gode wa Allah godiya irin wacce ta dace da shi tabaraka wa ta'ala. Abun godewa, ba shi da ɗa, ba shi da ɗiya, ba shi da aboki a cikin mulkinsa da sarautarsa. Shi kaɗai ne Allah wanda ya cancanci girmamawa tabaraka wa ta'ala. Ba abun bautawa da dacewa da cancanta in ba shi ɗaya ba. Shine mai girma sake ba ƙaidi, al'azamatul mutlaqa. Iliminsa ya mamaye komi da ko'ina tabaraka wa ta'ala. Ya hore wa bayinsa arziki kala-kala, daban-daban a cikin wannan duniya. Ga tausayi a wajen Allah, ga jin ƙai a wajen Allah, ga rahama, ga bayarwa, yana ba wa har maƙiyinsa. Tsira da amincin Allah su tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, da shi da sahabbansa da wanda suka bi shi da kyautatawa har zuwa tashin alƙiyama. Annabi Muhammadu masoyinmu sallallahu alaihi wasallama, shugabanmu, mai cetonmu, jagoranmu, abun ƙaunarmu, abun alfaharinmu, zaɓaɓɓen Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya ku yan uwana musulmi, wannan huɗuba tana magana ne akan sanin girman Allah da tuna girman Allah da nisantan saɓawa Allah wanda yake da irin wannan girma. Lallai wajibi ne bayi su yi wa Allah godiya akan abin da ya ba su na falala, irin ni'imomi da Allah ya mana da ba za mu iya irgawa ba. Lafiya kaɗai, idan aka lissafa maka alkhairai da albarkatu da ke cikinta, to ba za ka iya lissafa falalar da ke tattare da lafiya ba. Amma ba za ka gane haka ba sai ranar da ciwo ya kwantar da kai a asibiti, kana hango mutuwa a kusa da kai. Ba za ka gane haka ba, ka tambayi marar lafiya yanzu da yake kwance a asibiti. Akwai wanda yau shekararsa 30 a kwance, 30, kuma bai mutu ba, sai dai a ɗaga shi a ajiye, a ɗaga a ajiye. Zai ci ya sha, a yi ta kashe masa kuɗi, kuma ya ƙi warkewa. Kuma duk abin da mutane suke zuwa su fita su yi, shi baya yi, yana gida, kuma ran yana nan. In ka zo kuma zai maka magana, amma ba tafiya, ba motsi, ba fita.
Sai dai a rungume shi a cikin kashinsa, a rungume shi a cikin fitsarinsa, a fidda shi waje ya sha zafin rana, ya ga mutane ya ɗan ji daɗi, sannan kuma a mai da shi. Kullum shekara 30 mutum yana kwance akan abu ɗaya. Amma kai fa kakan iya fita ka je gona, ka fita ka zo ƙofar gida, ka je kasuwa, ka je masallaci, ka je wuri kaza, ka je wuri kaza, amma duka ka manta da wannan ni'ima. Akwai wanda kullum sai ya sha ƙwaya. Ka sani lalle Allah mai girma ne. Akwai wanda kuma yau ya shekara 10 bai sha ko ƙwaya ɗaya ba. Akwai wanda baya bacci sai an masa allura. Akwai wanda in ya kuskure bai sha ƙwayar maganinsa guda ɗaya da aka sa masa ba, to gobe sai an kai shi asibiti, sai an sake wani lissafi. Amma Allah ya kuɓutar da kai, ya wutar da kai waɗannan abubuwa. So ku san girman Allah, ku gode wa Allah. Ina shaidawa lallai Allah ɗin abu mai halitta, wato shi Ubangiji mahalicinmu ya cancanci mu girmama shi a sama, mu girmama shi a ƙasa, kuma mai iko ne akan komai. Wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira. Cikar zuciyar bawa da sanin girman Allah shine yake haifar da amintuwa da Allah. Yayin da ka yadda Allah mai girma ne, ka san girman Allah, to shine kuma zaka aminta da Allah, kuma Allah zai sanya zuciyarka ta zama shiryayya. Sannan kuma zaka ji kana da haƙuri akan duk abin da Ubangiji ya kaddara maka a rayuwarka. Amma rashin sanin girman Allah da rashin yadda da matsayin Allah da ɗaukakarsa shi ta sa bawa yake ƙorafi akan irin yanayin rayuwar da yake ciki. Ya manta cewa Allah shine ke ɗagawa, kuma Allah shine ke saukewa tabaraka wa ta'ala. Rashin sanin girman Allah yake sa mutum yake girman kai a rayuwarsa. Da mutum ya san girman Allah, to da bai zai girman kai ba, dan Allah ya fi kowa girma. To yaya wani zai ji cewa shi ma mai girma ne bayan girman Allah tabaraka wa ta'ala? Yaya wani zai yi tarayya da Allah a wajen da'awar shi mai girma ne, shi ya isa, kuma yake neman wannan girma a dolen dole a hannun bayi halittun Allah? Ka shiga layi irin na su Fir'auna, wanda Allah ya bayani cewa lallai Fir'auna girman kansa da nuna isarsa da neman girma da matsayi nasa ya kai iyaka. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba da labari na ce lalle, ya ce lalle Fir'auna wani mutum ne mai nuna ɗagawa da girma a duniya. Wa inna fir'auna la'alin fil ardi, kuma lalle Fir'auna yana cikin masu wuce gona da iri. Fir'auna fa shine ya gaya mutanen sa ya ce ana rabbukumul a'la, ni ne ubangijin ku maɗaukaki, ba ma Ubangiji ba, a'a, madaukakin ubangijin ni ne, in ji Fir'auna. Ya shiga rigar Allah Tabaraka wa ta'ala, ya nuna shine isasshe, ya kashe na kashewa, ya bar na bari, kuma ya ce yana kashewa yana rayawa. Yayi adawa da annabin Allah, Annabi Musa, ya ce sai ya ga bayansa, ya bi shi zai halakar da shi. Allah ya bawa Annabi Musa nasara a kansa, ya zama shine ajalin Fir'auna, shine ƙarshen Fir'auna. Yau ina Fir'auna? Ba wani mulki da aka yi a duniya da za a ce mulki ne da ya kai na Fir'auna, ba a yi shi ba kuma ba za a taɓa yin sa ba. Duk wanda yake jin ya isa ko yana da sarauta ko mulki ko ƙasaita, wallahi bai kai Fir'auna ba. Amma yau ina Fir'auna? Ina Fir'auna, ina Hamana? Idan dukiya kake ji da wadata, wallahi ba a yi mai kuɗin da ya kai Ƙaruna ba. Ƙaruna a lokacin Annabi Musa yake, Fir'auna a lokacin Annabi Musa yake. Inna Qaruna kana min qaumi Musa fa baga alaihim wa atainahu min al-kunuzi ma inna mafatihahu latanu'u bil usbati ulil quwwati idh qala lahu qaumuhu la tafrah inna Allaha la yuhibbul farihin. Mutanen su suka ce ya kai Ƙaruna, kada kai nuna alfahari da nuna isa saboda arziki da dukiya da Ubangiji ya baka. Iyayenmu da kakanni suna faɗa cewa wai kana so ka san yawan dukiyar Ƙaruna, to ka rufe kunnen ka haka, zaka ji gum. To wai yawan dukiyar Ƙaruna kenan. Kuɗi, dukiya, arziki, wato makullan taskokin dukiyar Ƙaruna, ƙarfi madaka maciya dawa ba su isa su ɗauka ba. Shine latanu wato bi ulil alquwa al'usba, ulil quwwa, ma'abuta ƙarfi, samari jama'a guda shine usba, ma'abuta ƙarfi ba su isa su ɗauki makullai kawai.
Safaya safaya makulli na makullan dukiyar Karuna, wallahi ba sai su ɗauka ba. Amma yana ina? Baya nan, ya mutu, yana kabari ya kwanta. Allah ya ce inna fir'auna ala fil ardi wa ja'ala ahlaha shi'an yastad'ifu ta'ifa. Fir'auna ya nuna ɗagawa da girma a bayan ƙasa, ya ƙasƙantar da mutanensa, ya wulakantar da su, ya tozartar da su. Duk shugaban da yake wulaƙanta mutane ko tozarta mutane ko rashin ganin girman al'ummar da yake shugabanta, to ba shi da cikakken hankali. Yana koyi ne da Fir'auna, kuma ƙarshensa ƙarshen Fir'auna kenan. Da haka duk wanda yake jagorantar mutane ya mutunta mutane, tunda ba dabbobi yake jagoranta ba. Ai mutane ai su ne suka mai da wani ya zama wani. Ai da kowa baya ne yana kabari, dawa za ka shugabanta, aljanu ko itatuwa? Ashe waɗanda ake shugabanta suna da kima. Duk wani ɗan adam yana da daraja, yana da mutunci a wajen Allah, da musulmi da kafiri dukansu Allah ya halicce su, Allah yana son su a bisa iya daidai gwargwadon da'a da suka yi masa da saɓon da suke masa. Don haka ɗan adam Allah ce wa laqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahr wa razaqnahum min at-tayyibati. Mun fifita ɗan adam akan kowa, mun kimanta ɗan adam, mun daraja shi. Da haka ku mutunta mutane, ku sani Allah mai girma ne, ya mutunta ɗan adam shi kansa da girmansa. Ya ce ɗan adam mai karama ne, ɗan adam mai matsayi ne. Ko ɗanka da ka haifa bai halatta ka ja shi a ƙasa ka wulaƙanta shi, ka tozarta shi, ka ci mutuncinsa ba. A'a, ai shi ma yana da insaniya, ai shi ma ɗan adam ne. Da haka mu mutunta juna, mu san girman Allah ko mu san girman ƴan uwanmu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce muka kama Fir'auna, ƙasƙantar da mutanen nan da ya yi, muka ƙasƙantar da shi, muka gadar da ƙasar wa mutanen da yake tozartarwa. Sai gashi yau sun zama su suke gadan ƙasar gabaki ɗaya. Magabatanmu na ƙwarai, ‘yan uwana, sun kasance suna yawan tunani akan halittun Allah Tabaraka wa ta'ala da ayoyin Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma sukan sa cewa a rinka yawan tunani. Mai hankali ya rinka tunani, tuna Allah, tuna girman Allah, tuna halittar Allah. Suka ce ma talat fikratu mri'in qattu illa fahima. Tunanin mutum bai tsawaita ba face sai ya fahimta. In mutum yana da yawan tunani to zai zama mai yawan fahimta. Amma wanda yake da gajeren tunani to za ga yana da gajeren gane abu. To ana son ɗan adam ya zama mai tunani, mai yawan yin tunani, kuma tunanin kar ya zama gajere. Kar ka yi tunanin daga yau zuwa gobe, ka tuna jibi gata, tuna shekaru masu zuwa. Kar ka rinƙa yanke hukunci yanzu yanzu abin da ka gani. A'a, ka tuno me zai biyo baya bayan na yi hukunci. Mai hankali baya yanke hukunci yanzu yanzu akan abu, sai ya yi zuzzurfan tunani wanda ya gane me zai kai ya kawo. Haka ake son musulmi ya zama mai zurfa tunani akan girman Allah. Sannan kuma suka ce idan mutum ya zama mai fahimta to zai yi ilimi. Wala fahima illa alima. To na ƙwarai kuma duk wanda ya fahimta ya yi ilimi to sai kuma ya kama aiki akan Allah Tabaraka wa ta'ala. A cikin halittun Allah kawai Allah ce mu yi tunani akan halittunsa, ko ba a baka aya ba, ba a baka hadisi ba, ya nuna akwai Allah. Yanzu malam duba a cikin abincin da muke ci, kalli masara. Masara da Allah ya yi ta, masara sai ya yi akwai ja, akwai fara, amma duka sunanta masara. Idan ka je kaga shukar masara a itacenta bata fidda goyo ba, ganyen ba za ka iya bambance wannan ganyen jar masara ba ce, wannan kuma ganyen farar masara. Ba wani wanda ya sai bambance. Amma in sun zo fitarwa sai su fitar da me kala biyu, wannan ja, wannan kaza. Kuma abun mamaki, yawan mutane sun ɗauka masarar masara ce kawai. A'a, akwai bambanci. Masana suka ce sinadarin da ke cikin jar masara da Allah ya zuba baya cikin farar masara. Haka kuma akwai abin da Allah ya fifita farar masara akan me? Akan jar masara. Hatta a cikin nau'in abinciccika da muke yi, akwai abin da yana ɗaukan jar masara amma baya ɗaukan farar masara. Muna ci amma ba mu sani ba. Duba gero malam, gero ga gero ga maiwa, kala biyu ne amma duk ƙirar su iri ɗaya, ganyen su iri ɗaya. Yanda Allah ya bambanta su a ganye, ɗaya sai ya sa mai mai ƙaiƙayi, ɗaya kuma bai da ƙaiƙayi. Ɗaya sai ya sa shi yana yi da wuri, ɗaya kuma sai dawa ma ta riga shi, amma dukansu zangarniyar su iri ɗaya. Idan ka zo ka zuba su gabaki ɗaya a hannunka, sai ka ga dukkan su gero ne gaba ɗaya. Wanda bai sani ba, yaro sai ce duk gero ne, amma gero ne amma ɗaya maiwa ne. Ita wannan maiwar akwai abin da ake yi da ita, ita wannan geron akwai abin da ake da ita. Masana suka ce Idan ka cika su guda biyu, abinda maiwa za ta baka kwano ɗaya, to gero sai ka saka kwano ɗaya da rabi ko kwano biyu. Abin mamaki, amma duk iri ɗaya ne a ido, kuma kowanne abincinsa daban yake, sinadarinsa da ɗanɗanonsa daban yake. Duka wannan yana nuna mana girman Allah. Yanzu ku duba, ruwa ne Allah yake saukarwa ƙasa ta sha, amma sai ta fidda wato ukul, ababe na ci daban-daban. Kalli ɗinya, kalli gwaiba, kalli kwakwa, kalli gwanda, kalli wake, kalli gyaɗa, kalli waken soya, shi ma wake, waken soya, kalli gyaɗa, gyaɗar ma kala-kala. Akwai gyaɗa wanda suke jajawur, akwai wata wai mai bargo. Duk gyaɗa ce ta Allah, amma wata sai ga tana da bayan hankaka, wani bature ya yi ta. Idan kuma aka shuka su a ganyensu, ba za ka taɓa ganin bambanci ba. Ka duba girman Allah. Duba sauro yana numfashi, duba, duba, duba ɓera yana numfashi, duba gafiya tana numfashi, duba ɗan adam yana numfashi. Masana suka ce hatta gini wannan yana motsawa, yana numfashi. Wannan gini yasa an aka yi babban gini ana so a rinƙa me a ɗan rarraba tsakanin, saboda numfasawan da yake. In ya haɗu, ya haɗu, ya ɗauki wani shekaru ya numfasa, sai ga yana tsagewa, yana kirakin. Gini wannan da ba shi da rai. Ashe malam, in muka duba halittar kawukan mu, ya isa mu yadda akwai Allah kuma mai girma ne. Yanzu duba yadda mahaifiyarmu ta haife mu. Kowa inda za a nuna masa hotonsa yana yaro sai ta mamaki, yanzu ni ne wannan? To ita uwar kanta in ta ɗauki cikin ba za ta iya gane ta ɗauka ba, sai an yi gwaje-gwaje ko sai ta fara jin wasu alamu. Ta ɗauki ɗa ta riƙe shi wata 8, wata 9 a cikin cikinta, ta zauna, ta tashi, ta tuƙa, ta ajiye, ta komai da komai. Amma yanzu da za a baka wannan microphone ɗin a ce ka riƙe shi daga nan zuwa magariba, wallahi za ka ji ka gaji da riƙonsa, sai ka ci canja hannu. Amma duba mace ta ɗauki wannan a cikin cikinta, in ta zo haihuwa kamar ranta zai fita ta haife shi, sai ta ji kuma tana sha'awar ta daɗa ƙara haihuwa. Ba ta san lokacin da ɗan yake girma ba. Kamar yadda idan yaron nan ya fito, ba ta isa ta ce ga lokacin da ya gashi, ga lokacin da farcen sai yake fitowa ba, kuma ita take yanke masa farce. Amma babu wata rana ɗaya da za ta ce gashi lokacin farcen yana tsirowa, babu. Kana da gashi ba kana aski ba? Ka taɓa jin ka sa hannunka wata rana ka ji gashi yana bullowa? Ba za ka taɓa gani ba. Duba bishiyar da ka shuka a ƙofar gidanka, kai kar shuka ta, sai dai ka wayi gari bayan shekara 2, 3, 4 ka ga wai ta zama ƙatuwa, amma babu rana ɗaya da ka taɓa zuwa ka ga ganyenta yana zaruwa yana ƙaruwa, babu wannan ranar. Yanzu wannan bai nuna maka cewa akwai mai sarrafa ka ba? Kai ɗin yaushe ka girma? Ya aka ka gane hannunka haka yake? Ya aka ka ƙara faɗi? Ya aka ka ƙara ƙiba? Ya aka kai kaza? Subhanallah. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Lalle Allah mai iko ne akan komai. Dan haka ya koyan uwana musulmi, malamai suke cewa shi musulmi na ƙwarai yana zama mai ƙarfi ne akan imaninsa, mai ƙarfi akan riko da addinin Allah, saboda yawan tunano halittu na Allah kaɗai ya ishe ka san girma. Duba yanzu damana, zuwan damana, Allah shi ya san yaushe za a fara yin ruwan sama. Na masu forecasting suna yin forecasting, amma shi ya san ranar da zai fara ɗigarwa. Yanzu akwai wanda ya ce ma adadin lita nawa Allah yake zubarwa a damana? Kuma Allah zai ba da ruwan, shi ya san kuma ranar ƙarshe da zai ruwan ƙarshe. Ka duba ikon Allah. Akwai wasu halittun da gaba ɗaya ba a ganin sai da damana. Akwai yanzu wasu tsuntsaye, yanzu duk ba sa nan, duk sun tafi, sun ƙaura. Ina suka tafi? Allahu alamu. Damana tana fara zuwa, za ta zo, sai Allah ya fara aiko wannan tsuntsayen, sai ga sun fara yin sheƙa. Sai ka ji masana suna cewa a damana ta kusa sauka, saboda mai wannan tsuntsaye sun fara zuwa suna yin sheƙar wurin zama. Wannan yake nuna akwai wani ubangiji da yake sarrafa wannan duniya. Yanzu da za a baka lissafi na nisan rana da nisan wata, da gudun da rana take da gudun da wata yake yi, wallahi hankalinka bai zai ɗauka ba, da inda rana take faɗuwa da inda take fitowa. Duba yadda Allah ya nuna girman mulki da sarauta. Yanzu ga mu nan ƙarfe 1 na rana, ƙarfe 1 na kaza, wasu kuma yanzu suna can ƙarfe 3 suna ta bacci, suna munshari. Abun mamaki, an rufe su a can suna cikin duhu, an ce ku yi bacci, mu kuma ga mu idan mu kuru kiru da mu. Haka Allah yake sarrafa kuma duk duniyar ce gabaki ɗaya. Da haka in ya nuna wani abu, yana nuna mana wajibi ne mu yi wa kanmu hisabi kafin Allah ya ɗauki rayukanmu, kuma mu kyautata alaƙar mu da Ubangiji. Ba abu mai daɗi a rayuwa irin yadda da Allah. Ba abu mai daɗi irin ibada. Wallahi ba abu mai daɗi irin sallah, karatun Qur'ani, sadaka, aikata alkhairi. Sai kai rayuwarka cikin nutsuwa.
Ko baka da kokobo a cikin zuciyarka, ka yadda akwai Allah, to sai ka ji wani daɗi a ranka. Ko mutuwa kai, ka san kana da rahamar Ubangiji. Amma mutane su rufe idansu, su manta da Allah, su rungumi duniya, har ma a zo ana inkarin samuwar Allah ɗin tabaraka ta'ala. Lalacewar mu ta kai ga wai yau a cikin musulmi a samu mutum musulmi ya ridda, ya ce ya daina sallah, ya bar musuluncin gaba ɗaya, saboda jahilci. Wanda Allah ko ba a ja ma aya aka ja maka hadisi ba, akwai wasu dalilai da za su nuna maka lallai akwai Allah, kuma Allah samamme ne, wa huwa ala kulli shay'in qadir, kuma ya kaddara rayuwa, kuma ya kaddara mutuwa. In wani ya isa ya ce ba zai mutu ba, kuma in wani ya isa ya ce ba za a tashe shi ba. Za'ama alladhina kafaru allan yub'asu, qul bala wa rabbi latub'asunna thumma latunabba'unna bima amiltum wa dhalika 'ala allahi yasir. In wani ya isa ya ce shi ba zai tsufa ba, in wani ya isa ya ce shi kaza, haka Allah zai raya ku kuma ya kashe ku. Tabarakallazi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir, alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al-azizul ghafur. Allah shine ya halicci mutuwa, shine ya halicci rayuwa. Akwai rayuwa, akwai mutuwa. Wannan duniyar, billahi azimu, ba gidan zama bace, wallahi ba gidan dawama ba ne. Girman ka kawai daga tasowarka har zuwa yadda ka zo yanzu, kana iya komai, da yanzu baka iya, ya ishe ka aya. Mutum nawa ka binne? Ka lissafa kai sau nawa ka je makabarta kana binne mutane. Laifi suka yi wa Allah kawai Allah ya fushi da su suka mutu? A lokacin su ne. Kai ma kana kan hanya, ko ka shirya ko baka shirya ba, ko ka tanadi ko baka tanadi ba, ko ka bi Allah ko baka bi Allah ba, kana tafiya ne akan ajali, kamar agogo ne da aka kafa shi dal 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 yana zuwa. Duk da batir din sai ya mutu sai ya tsaya. Kai ma akwai lokacin da batirin ka zai mutu, kuma dole ka tsaya. Tsayawarka shine ka mutu, ka daina motsi, sai a ɗauke ka, sai a je a binne ka, ko a kashe ka, ko ka mutu, ko ciwo ya kashe ka, ko ajalinka ya zo, ko wani ƙarfe ya kashe ka, ko wani sababi. Haka kawai ma ana mutuwa ba komai ma, mutum yana zaune kawai sai ya mutu. Da haka mutuna akwai Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma mu guji fushin Allah akan al'amuranmu. Daga ƙarshe, ya koyan uwana, a wannan ƙasa tamu Najeriya, a wannan sati akwai wani abun da ya ɗauki hankalin mutane kusan kowa da kowa, musamman dai mu musulmi, saboda in an taɓa wani abu na addinin mu muna jin zafi, muna shiga damuwa da ɓacin rai. Mutane suna ta comment, suna ta faɗan abin da suka gani. Hoton wata mata da aka nuna a wani ƙauye da dogon hijabi kamar hijabin matan kirki, kuma da hijabai, matan da suke tare da ita majoratin su, mafi rinjaye duk da hijabai, da dogon layi da maza da mata. Tana wani abu, sai ta kira mace ta fito da ita, sai ta rinƙa yi mata wasu abubuwa, tana duddukan wannan ƙirjinta, ta daki goshinta, ta daki cikinta, ta soke ta haka. In ta yi fafafafafa, ta faɗi wasu abubuwa da su kulle, tana faɗan wasu kalmomi na kafirci, kuma tana ambatan Allah. Wasu kuma zaka ji suna la haula wala quwwata illa billah kaza da sauransu. Sai ka ga mace ta faɗi, ta zo ta ce tana wata tana so ta ɗauki ciki, ta ce, "Eh, shekarar ki nawa da aure?" Kaza. Baki da ciki? To za a baki ciki, za a yi kaza, zo ki gani. Tana cikin tafiya ta juyo, sai ta yi mata wani bokanci haka, wani magic abu, kaf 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 kaf, ta tattaɓa ta, ta tattaɓa ta, sai ta yi wani abu, sai ga mutane suna faɗuwa. To a nan gurin abin da ya sa muka yi sa concern a kai, duk abin da aka zo da sifar addini, sura ta addini, kama na addini, to ya kamata malamai su yi bayanin wannan abin addini ne ko ba addini ba, don kada a rudar da mutane, saboda sun yi shiga na addini amma kamar ba musulma ba ce, ko kamar wata ƙabila ce, kamar dai wata kutungwila ce aka kissa, ko wata illa ce ake so a yi musulunci da musulmai, ko kuma halakar da mutane, da kuma neman kuɗi a wajen mutane, da kuma ƙoƙarin promoting tsafi, da kuma cutar da waɗanda suke masu ƙaramin ilimi. Ba mamaki in ba a yi magana ba a yi ta binta tana karɓan kuɗin mutane. Na farko dai, abin da wannan mata take ba addini ba ne, kuma akwai cutar da addini a ciki, saboda akwai kalmomin da take faɗa ba na musulunci ba ne. Sai muka kasa gane me ake so a yi. To wani abun ne, kun san ƙasar nan kullum ana kullo da abubuwa da yawa na fusatar da Allah. So muna kira ga hukuma a nemi wannan mata, a zaunar da ita, ta yi bayanin me take yi, sannan a haɗa ta da masana masu ilimi, ta yi bayanin a gaban masu ilimi.
Ta tabbatar da abin da take kuma a ina ta karanto kuma wa yake wannan abu. Idan ba haka ba, za ta iya sabbaba wata fitina a cikin wannan al'umma wanda Allah kaɗai ya bar wa kansa sanin wannan fitina da bala'i da wannan mata za ta jawo da halakar da mutane. Ba mamaki tana ɗauke da wata hidden agenda, wani message, wani saƙo a ɓoye da take so ta isar. Me yasa an za a yi misalan sai a yi da musulmi masu saka hijabi? Me yasa ba a je coci aka yi ba? Me yasa ba a je kaza aka yi ba? Kuma me yasa za a zo ana kiran sunan Allah kuma ana haɗawa da wasu surkulle a ciki? Da haka wannan bidiyo da ake yaɗawa, na farko dai musulmi ku ƙaurace masa, musamman iyaye na mata, ku guje shi. Akwai halaka da tabewa a ciki, kuma ba alkhairi bane. Kuma duk inda kuka gani ku tsoratar akan yaɗuwar wannan abin. Kuma duk ƙasar da ko duk jihar da wannan mata take, to lallai hukuma ya kamata ta kama wannan mata, ta riƙe ta, a bincike ta, sai ta fito ta yi wa duniya bayanin wannan abin da take yi, don akwai fitina a tattare da shi. Kar ku yarda da ita, kada ku amintu da ita, ku daina zuwa kuna taruwa kuna kallanta, za ta kai ku ga halaka, ta raba ku da addinin ku. Yaya mace za ta zo musulma da hijabinta da lulluɓe jikinta, ki zo ki tsaya ana miki tsafi, ana miki wani abu na shirka, ana raba ki da Allah? Abun ba kyan gani, ba shi da daɗin faɗa, wanda kuma ya ɗauki hankalin mutane da yawa. Wasu suna ta posting, suna ga an samu wata hanya ta samu ko kuma wani abu makamancin wannan. So mun faɗa, Allahumma fashhad, saboda ana ta waya, ana tsawon satin nan duk waya ake ta mana, ana ta kiran waya, ana ta turo maka, "Malam, meye wannan? Malam, ya ake wannan? Malam, me Allah ya ce akan wannan?" So wani abun ba addini bane, shedanci ne, tsiya ne, wato nunkufurci ne, wani abu ne aka kulla, Allah ya bar wa kansa sani. Amma waye zai ɗau mataki akan wannan? Shine hukuma. Hukuma kuma ki sani wajibi ne ki tsare mutane addininsu. Wajibi ne hukuma ta tsare duk abin da zai iya kawo tashin hankali da rikici a cikin al'umma da rashin jituwa da kuma batar da mutane. A daina barin wasu batattu suna tara mutane suna batar da su. A'a, sai ta zo ta yi bayani don mutane su san ita wace ce kuma me take yi. In ma za su bi ta akan bata, su je su bi ta akan bata. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداء الدين وانصر عبادك الموحدين وقوموا الى صلاتكم يرحمكم.